والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا إخوة، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Ina farin cikin haɗuwar mu a wannan babban masallaci mai ɗumbin tarihi, masallaci kusan ina ga shine masallaci na farko na Ahlus Sunna tun tana tsohon Gwallaga ko aka dawo sabuwa, wanda wannan masallaci tarihin sunna nan Bauchi ba zai mance da shi ba. Muna addu'a ga shugabanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi. A munasabar da ya haɗa mu, munasaba ne na aure na malaminmu, ɗan malaminmu kai, wato Profesa Mansur Isa Yelwa, gashi nan a damana, wato Alaramma Abdurrahim. To yayan uwa, ga Dr. Ibrahim Disina, kun sani wa'annan malumanmu ne, in suna waje mu ma bai kamata mu yi magana ba, amma duk wanda kaga an naɗa mai wani nauyi, to suna zaton alkhairi ne gare ka suka naɗa maka. To Allah ya ba mu ikon dacewa. To yan uwa, kamar yadda ya faɗa, minti 8 ko 2 na tabbata ba zai gamsar da mutum ba in ba wai malami ba ne zai bayanin. To kamar yadda ya faɗa, mu kuma ɗalibai ne, amma kamar yadda ya ce, to insha Allah za mu yi ƙoƙari. Ƙalubale akan matasa, to ƙalubale na rayuwa ko na aure? To muryan da na jira an ce aure.
Na rayuwa, kalubalen rayuwar musu matasa a yau.
To kalubalen rayuwarmu da muke fuskanta a yau shine galibi kun sani matasa su ne jigon addini, su ne kashin bayan addini. Addini baya ɗaguwa illa da matasa. Duk inda ka ji an yi kai wani cafka, to galibi zaka samu matasa ne tun farkon rayuwar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar rayuwar su Mus'ab bin Umair, su Usama bin Zaid. Kun ga lokacin da Mus'ab bin Umair yake tsananin ƙuruciya da jin karshashi na addini, idan ya zo majalisi kusan tunƙaho ake da shi, ana cewa ga mai gata kuma ga shi saurayi, wanda har fariya ake a majalisa a ga irin su Mus'ab bin Umair. Amma kun sani lokacin da ya yi shahada a filin Uhud, malamai suka ce lilkafanin da zai a ja a za a sa mai bai ishe shi ba, ta yadda in an ja kafa kai ya fito, in an ja kai sai kafa ya fito. Manzon Allah ya ce a ja kan, sa'an nan kasan a sa ganye. Suna daga cikin ashuhada wanda aka binne su a birnin Uhud, su kusan 70 ne ina ga da wani abu ko malam. Dan haka manzon Allah tsira da amincin Allah ya ce zuruhum wa atuhum wa sallimu alaihim. Manzon Allah ya ce in kun je ku ziyarce su, sa'an nan ku yi sallama a gare su. Babu mai sallama face sai an dawo musu da ransu sun amsa. Kawo ku a sai matasa ne ko ba matasa ba? To irin wa'annan matasa akan gawan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadullah alai. Wato daga cikin mazaje akwai mazaje na gaske wanda suka tabbatar da alƙawarin da suka ma Allah sanda suka cika shi. Akwai kuma wa'anda suke jira, Allah ya sa muna cikin su. To wannan alƙawari shine kalma wacce take ta kare addinin musulunci, kare sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a yau matasanmu abubuwan da muka shagaltu da su shine abubuwan da Yahudawa suka kawo mana na daga ƙwallo da wasu abubuwa wanda nake na zamani, wanda kuma kaga wai iyazu billahi, da matasa za su goyi bayan addini, ban ce ba a goyi bayan addini ba. Hasali ma yana daga cikin abin da nake fara'a idan na zo garin Bauchi, wallahi matasa ne gaba ɗayansu za ka gansu da siffa ta addini. Ban taɓa ganin gari wanda matasa masu addini suka fitar da zahirinsu ko in ka zo hankalinka zai kwanta ba kamar Bauchi. Bauchi gari ne na zallan Ahlus Sunna. Wallahi ina tuna 1987 ko 1988 akwai wa'azi da aka yi a nan, ina ne nan kasuwar abin nan Muda Lawal ɗin nan, ina ga tun tana fili wajen 89 80 abin nan, Central Market, wanda suka yi wa'azi a lanan ina ga samari ne kadai in ka cire Sheikh Ismail Idris, don akwai Malam Jafar Mahmud, akwai marigayi Malam Ibrahim Bawo mai shinkafa. Matasa. To tun a wannan lokacin malam da ya taka mambarin ya ce Bauchi ba garin bid'a ba ne, Bauchi garin sunna ne, kuma har yau Bauchi garin sunna ne. To galibi matasa su suke tafiyar da addini. Duk inda kaga an kai addini, matasa ne. Hasali suka yi gogayya da cikin sahabbai wanda suka fi kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina? Yanzu idan ka ɗauki Ibnu Abbas, kwata-kwata shekarunsa kaɗan ne, amma yana daga cikin wanda suka fi kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai matasa sun ba da gudunmawa a cikin addini. Shi yasa idan ana so a karya addini ko a karya mutane, sai a nemi matasa a jami'o'i, a kawo musu fikira. In kun tuna, aka kawo fikira na brotherhood a nan ƙasarmu, wanda yake da tarihi kamar shekara 60 ko kamar shekara 30 zuwa 40, ya san wannan abubuwan. Matasa aka samu aka ba su wannan fikirorin, sabila da su ne idan sun riƙe abu yake tasiri. Ko da 'yan siyasa idan za su kawo sagma, wato wani kamu, matasa ake nema, sabila da su suke kai komai inda ba a zato. Idan ka duba wani littafi, Adabu Duniya wa Din, wato abin da ya shafi rayuwar duniya da rayuwar ko da auratayya ne, duka za a ce matasa ne. Duk da an ce dai magana ne na rayuwar duniya, ba magana ba ne na aure. To al'inaya bi ikhtiyari zawjatu salihah, wato yana daga cikin wato manufa koko idan ka tashi yin neman aure kana matashi, to labudda bi istikharatullahi azza wa jalla wastashara ahlul khabar wal ma'rifa. Dole sai ka koma ga addu'a, bar ma Allah zaɓi. Kana shekarun yarinta ne ba ake maka magana, ba ina magana ba ne a shekaru wato wanda ya kai gacci. Sa'annan kuma zaka nemi ahlul khabar wal ma'rifa, wanda suka san gidan da waɗanda suka san haƙiƙanin asali ko makota waɗanda suke da alaƙa da wannan gidan, domin tabbatar da ya yanayin gidan da zaka je ka nemi aure. Sabila da matasa sukan haɗa wani damuwoyi guda ɗaya ko biyu. Lokacin da rayuwar duniya take ebansa, la'alla ya samu abin duniya, to sai ka ga shi kuru wacce yake so, wacce ya ganta ko surarta ko wani abu ya bashi sha'awa a kanta, amma ba wai a'a wani gida zai je ya yi auren ba. To idan ka yi missing wannan step na gida, ina za ka je ka yi aure? Ka je ka waɗa gidan da ba daidai ba. To ana rusa matasa daga wannan wajen, domin za ka auri 'yar mace. Duk inda ka auri 'yar mace, an yi asararka, domin duk wani mashakil da ya samu a gidan aure, za ka ga dattijo mai addini, malami, babban mutum ba zai shiga lamarin ba, domin ya san da mata zai tattauna. To sai ka ga ana gudu. To kaga ƙalubale ne ga matashi ya shawarci dattawa ko malamai waɗanda suke masu shekaru, wanda suka san yau suka san gobe a cikin harkar auratayya. To idan aka yi dace a wannan abubuwan, matasa suka nutsu a wannan waje, to insha Allahu za a samu natija mai kyau. Nukta ta ƙarshe, kamar yadda malam yayi, bana so in tsallake lokacin da ya bani, sabila da abin da ya shafi tarbiyyatul Islam maudu'i ne mai girman gaske. In mun buɗe a nan wajen, sai in ce a bani lokacin gaba ɗaya, ni ma in haɗa ne. To abin da zan faɗa shine na ƙarshe, shine komawa ga Allah wajen neman wato natija a rayuwa, sawa'un rayuwarka ta duniya ne ko rayuwarka ta lahira. Duk abubuwa ne waɗanda za ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin idan ka yi sake baka danganta wannan addu'a ko baka danganta wannan abin zuwa ga Allah ba, to za ka samu fashal a cikin al'amuranka, domin shaidan zai me zai shiga. Shi yasa Allah yake faɗa cikin suratul Zukhruf, yake cewa: "Wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Duk wanda ya makance daga ambaton Allah, to za mu ɗauko shaidan fa mu ɗora ya zama yana saitin rayuwarsa. To ko me ana komawa ga Allah ne. Samartaka ba zai ebe ka ka ce a'a, ni na kai matsayi, ina da afkarun rijal, wato tunani na ko tunanin wasu mutane ba, in bar Allah. Dole sai na koma ga wato kan wannan milla in ta addinin Musulunci, in nemi menene Allah subhanahu wata'ala ya gindaya a kai. Shine komawa ga Allah, domin in ka bar Allah, to Allah zai haɗa ka da shaidan. Wa innahu la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun.
Zai kautar da ku daga kan tafarki na gaskiya, sa'an nan ka yi ta zaton cewa a'a, kana kan daidai. Kaga shaidan kenan. To babu abin da yake kawo wannan illa samartaka ya ebi mutum sai ga ya bar Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka samu daga cikin bayinka waɗanda suke salihai. Ba zan tsawaita ba, akwai malamai a nan wajen. Kamar yadda malam ya faɗa, abin da ya faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da na yi kuskure, Allah ya ba mu, Allah ya yafe mana. Ku yi haƙuri, kun san Hausar ba ƙarfi. Na zo garin 'yan uwana ko kuma garinmu nan Bauchi na Fulani ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.